Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Yau Lahadi, 10 ga watan Janairu na shekara ta 2021. Suna na Maryam Abdullahi Aliyu, ni ce zan karanta muku labaran namu na wannan mako, amma da farko ga kanan labaran. A cikin labaran namu na wannan makon za ku jin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya rabon motoci da gidaje. Abin da ya sa aka daina haska shirin fim ɗin Labari Na a tashar Arewa 24. Ƙungiyar mawaƙan Masari Modern Singers sun gudanar da zaɓen sabbin shugabanninsu. Nura M Inuwa yana shirin sakin kundin waƙoƙinsa na wannan shekarar. Kar ku manta ku danna subscribe na Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Fitaccen mawaƙin siyasa a nahiyar Afirka, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, ya yi rabon motoci da gidaje a ranar Juma'a ɗin da ta gabata. Wanda aka yi wa kyaututtukan sun haɗa da Jamila Umar na Gudu da kuma jarumi Tijjani Asase, sai kuma Abdullahi Danko da kuma na ƙarshen su mai suna Malam Ahmad. Jamila na Gudu an bata mota ƙirar Elantara wanda kuɗin za su kai kimanin naira miliyan 3, sai kuma Tijjani Asase wanda aka bashi mota Matrix wanda ita kuma kuɗin za su iya kai kimanin naira miliyan 1,700,000. Shi kuwa Abdullahi Danko, wani matashi wanda yake naɗar muryar Rarara a studio, ya samu kyautar gida na kimanin naira miliyan 2.5 da kuma kyautar sabon mashin, wato a daidaita sahu. Ga wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
A makon da ya gabata ne fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sake gwangwaje abokan mu'amalarsa da motoci da kuma gidaje. Wannan dai ba shi ne karo na farko da Rarara ya fara ba da motoci ga abokan mu'amalarsa ba. A wani ɗan gajeren bidiyon da aka fitar a lokacin ba da kyaututtukan, an ga jaruma Jamila Nagudu cikin annashuwa tana faɗin cewa ita tun da take a duniya babu wanda ya taɓa ba ta kyautar mota. A ɓangaren Tijjani Asase, a saƙon godiya da ya wallafa a Instagram, bayan ya gama godiya sai ya ce har kuka ya yi saboda mahaifansa ya kamata ya tura su su yi wa Rarara godiya, sai dai ba su da rai, hakan ne ya saka shi kuka. Daga ƙarshe ya rufe da miƙa godiyarsa a madadin 'yan uwa da abokan arziki.
An yi, an yi, amma mu wannan a gurinmu shine na farko. Wato ainihin ciyaman Ciyaman abokinmu ne, tare aka taso, ga Malam Ahmad a gefenmu, shi ma abokinsa ne kuma yaransa ne, amininsa.
Ba na farko ba ne.
A yau wannan rana ta farin ciki, ga takardun gida ne wannan na musamman wanda kai kimanin naira miliyan 5 ya ɗauka ya ba wa Malam Ahmad.
Alhamdulillah.
Ga kullum mota, wato mai suna Matrix, wanda ta kai kimanin naira miliyan 3.5. Ita ma aka ɗauka aka ce gashi za a ba wa Malam Ahmad. A yanzu haka al'umma kuna kallo kuma za ku zama shaida. Muna godiya. Bayan haka kuma ya sa masa aiki a airport, aiki na federal government ko? Wannan abu uku shine wanda aka yi masa, ku taya mu murna.
Allah Ubangiji ya saka.
Allah
Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Ahmad, me zaka ce?
Allah ya ƙara rufa maka asiri.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Akwai yiwuwar ba lallai ba ne a ci gaba da nuna shirin fim ɗin nan mai dogon zango mai suna Labari Na wanda ake nunawa a gidan talabijin na Arewa 24 a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Fim ɗin Labari Na, kamfanin shirya fina-finan Hausa mai suna Saira Movies ne suke jagorantar shirya shi, ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Saira. Ibrahim Birniwa ne ya tsara labarin, yayin da Naziru Sarkin Waƙa da kuma Nazifi Asnanic suka kasance masu shirya shi. Shi dai shirin Labari Na an ɗauke shi a shekara ta 2015, wanda aka fara haska shi a shekarar ta gabata a gidan talabijin na Arewa 24 bayan sun cimma yarjejeniya tsakanin masu shirya fim ɗin da gidan talabijin ɗin. A ranar Litinin 28 ga watan Disamba na shekarar ta gabata ne aka kammala nuna zango na ɗaya da na biyu na shirin, wanda kuma ba lallai ba ne a cigaba da nuna shirin a tashar ta Arewa 24 sakamakon saɓanin da ake zargin an samu da masu shirya shi. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Wata sanarwa da Malam Aminu Saira ya fitar a shafukan na sada zumunta game da shirin fim ɗin da yake shiryawa mai suna Labari Na ya bar jama'a da dama a cikin kokwanto. Saira ya rubuta cewa yana alhinin sanar da masoyansu cewa bayan an kammala nuna zango na ɗaya da na biyu na shirin, yana alhinin sanar da masoyansu cewa an tafi hutu zuwa wani lokaci. Ya ƙara da cewa za a sanar da lokacin da za su dawo da kuma tashar da za a nuna shi.
Sakon na Saira dai ya bar mutane cikin duhu, musamman masoyan shirin na Labari Na, wanda aka yi hasashen cewa a yanzu dai a cikin shirye-shiryen fina-finai masu dogon zango da ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24 babu shiri mai ɗimbin makallata kamar sa. Sakamakon karɓuwa da shirin ya samu, hakan ya sa wasu suka riƙa zulumin cewa anya ba saɓani suka samu da tashar ta Arewa 24 ba da har zai fitar da wancan saƙon. Sai dai Malam Aminu Saira ya feɗa biri har wutsiyarsa wata hira da ya yi a gidan rediyon BBC a cikin shirin Bakonmu na Mako da suka gabatar a jiya Asabar. A cikin shirin Saira ya ce, "Zance na gaskiya shine mun shiga yarjejeniya da tashar Arewa 24 da nuna fim ɗin na Labari Na mai dogon zango wanda kamfanin Saira Movies yake da haƙƙin mallakarsa. Kamar yadda ake irin wannan yarjejeniya a ko'ina a duniya, mun amince cewa ba za a baiwa kowa fim ɗin zango na ɗaya da na biyu ba tsawon shekaru 2. Ita kuma tashar ta Arewa 24 za ta rinka nuna shi a talabijin da kuma sanya shi a manhajar Arewa 24 on Demand. So idan dai mu da Arewa muna buƙatar sabunta yarjejeniya bayan shekara 2, za mu iya ƙara ƙullawa. Idan kuma ba ma buƙata, to shikenan, magana ta ƙare." Ya ci gaba da cewa yanzu haka dai ba a naɗi zango na uku da na huɗu na fim ɗin Labari Na ba. Da haka babu wata yarjejeniya tsakaninmu da kowa kan sabbin zango da za a ɗauka. Kuma ko da ita tashar ta Arewa 24 ba mu da wata yarjejeniya ko wata magana kan fim ɗin. Tun da dai ba za a yi maganar abin da babu shi a ƙasa ba. Ba za mu yi maganar inda za a nuna ci gaban shirin nan ba har sai mun kammala ɗaukarsa muka kuma kammala aiki a kansa. A lokacin ne za mu iya shiga yarjejeniya da duk waɗanda suka ga ya burge su kuma ya kai irin mizanin da suka ajiye kafin su nuna wani shiri a kafarsu. Sannan idan mun yi magana da su muka fahimci juna, sai mu sanar da jama'a cewa ga inda za a kalli sabon shirin. Amma hakan ba yana nuna cewa mun samu wata matsala da tashar Arewa 24 ko kuma ba za a ƙara nuna fim ɗin a tashar ba. A iya sani na, a matsayina na mai shiryawa da bada umarnin shirin, ban san muna da wani saɓani da Arewa 24 ba ko kuma rashin jin daɗin mu'amala da muka yi a baya ba. Zan iya bugar ƙirji na ce dukkanmu mun ji daɗin mu'amala da juna. Kuma ma zan iya cewa babu abin da zai hana mu sake ƙulla alaƙa nan gaba idan dukkaninmu mun amince da sharuɗan da za mu gabatarwa juna. Daga ƙarshe ya bayyana cewa suna sa ran nan da makonni 2 za su ci gaba da ɗaukar zango na uku da kuma na hudun shirin. Isa Sani Randawa, Kannywood Exclusive TV.
A ranar Asabar 2 ga watan Janairu na shekara ta 2021, gamayyar ƙungiyar mawaƙan gwamnan jihar Katsina mai suna Masari Model Singers suka gudanar da zaɓen sabbin shugabanninta. A shekarar ta gabata ne ƙungiyar ta cire Okachatu Suleiman, wanda aka fi sani da Ajuba, a matsayin shugaban ƙungiyar, lamarin da ya tada hazo kuma ya yi sanadiyar zuwan wasu daga cikin 'yan ƙungiyar zuwa caji ofis domin kashe wutar rikicin. Daga bisani aka naɗa Abubakar Ibrahim Jemau Safana a matsayin shugaban ƙungiyar na riƙon ƙwarya, wanda sai a wannan shekarar ne aka gudanar da zaɓen. Ƙungiyar ta gudanar da zaɓenta a ofishinsu da ke kan titin zuwa Ƙofar Darɓe a cikin garin Katsina. Taron ya samu halartar 'ya'yan ƙungiyar daga shiyoyi uku na Katsina. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Ƙungiyar mawaƙan gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari mai suna Masari Model Singers Association ta gudanar da zaɓen shugabanninta domin ci gaba da jan ragamar tafiyar da ƙungiyar na tsawon shekaru 4 masu zuwa. Kusan za a iya cewa wannan shine zaɓe na farko da aka yi a ƙungiyar tun bayan kafuwarta shekaru 6 da suka gabata. A taron an zaɓi Abubakar Ibrahim Jemau a matsayin shugaba, sai kuma Ɗahiru Asas a matsayin mataimakin shugaba. Mukutar Bindawa shine wanda aka zaɓa a matsayin sakatare, sai kuma Ibrahim Dan Iro a matsayin mataimakin sakatare, sai kuma Ahmed Danbani a matsayin sakataren mulki. Muhammad Buhari, wanda aka fi sani da Kosan Waƙa, shine ya lashe kujerar ma'ajin ƙungiyar. Sai Musi Opera wanda aka zaɓa a matsayin jami'in hulɗa da jama'a na ɗaya. Akwai kuma Isiya Kaftin a matsayin jami'in hulɗa da jama'a na biyu. 'Yan ƙungiyar sun zaɓi Lawan Usman Yarima a matsayin sakataren watsa labarai. Sauran masu mukami a ƙungiyar sun haɗa da Murtala Badamasi Mani, Silan Waƙa, Ali Show, Shehu Opera, Zaharaddin Salisu, Ibrahim Ɗanzaki Musawa, Muhammad B. Opera, Hassan Danja, Shehu Bulayi, Zainab Ibrahim, Jamil S. Hamid da kuma Wara Wais. Isa Sani Randawa, Kannywood Exclusive TV.
A farkon sabuwar shekarar nan ne ake sa ran mawaƙi Nura M Inuwa zai fitar da sababbin kundin waƙoƙinsu kamar yadda saba fitarwa a farkon kowace sabuwar shekara.
Nura M Inuwa dai shine mawaƙi ɗaya tilo da ya zo da wannan salon da ba a saba ganin mawaƙan Hausa suna yi ba. A cewar mawaƙin, ya tsara hakan ne domin a riƙa samun tazara tsakaninsa da masu sauraron waƙoƙin nasa. A shekara ta 2015 kundin waƙoƙi biyu da ya fitar su ne Rigar Aro da kuma Soyayya. Sauran waɗanda ya fitar sun haɗa da Ɗan Magori da kuma Wasiƙa, wanda ya fitar a shekara ta 2018. Sai dai wani abin mamaki shine yadda mawaƙin ya fitar da kundin waƙoƙinsa a shekarar da ta gabata kamar yadda ya saba, inda ya alƙawarin cewa sai a wannan shekarar ta 2021 zai fitar. A tattauna da wakilin mai da Nura M Inuwa ta da salula, ya feɗe masa biri har wutsiya game da shirin da yake na fidda sababbin kundin waƙoƙinsa na wannan shekarar.
Da farko sunana Nura M Inuwa. Abin da zan iya cewa dai, ina mai bawa mutane haƙuri game da jinkirin da aka samu na rashin fitowar waɗannan album kamar yadda aka saba. Sabuwar shekara kuma watan Januwari farko na saki, amma wannan an ɗan samu tsaiko a bisa yanayin aiki da kuma abin da nake ta ƙoƙarin samarwa ga masu sauraro, musamman yadda na ɗauki hutu kamar na shekara guda ba tare da na kawo musu wani abu da ya shafi irin waƙoƙin da suka sani da su ba. Don haka ya sa bana gaggawa da abin da nake so na kawo musu ɗin. Wannan shi ne abin da zan iya cewa ina neman afuwar su, kuma ɗan dakace ni nan da lokaci kaɗan za su ji abin da suke tsammani daga inda yanzu nake ta ƙoƙari shine ina ƙoƙarin cikin Januwarin nan ya zama na gama hattama duk abin da nake so na hattama, ya zama komai yana ƙasa insha Allahu. Watan February kuma, ko da ba farkon shi ba dai, zai zama watan da insha Allahu zan saki album ina insha Allahu, kamar yadda mutane suke ta so su ji daga.
Na'am, Alhaji Nura, yanzu kusan an zo lokacin da za a iya cewa kasuwar CD wanda ake bugawa, wanda kusan mafi yawancin album ɗinka idan ka yi a kasuwa ake buga shi. Yanzu kusan za a iya cewa zamani ya zo ita wannan kasuwar kamar ta rage tasiri, ba a samun ciniki ta ɓangaren ta. Yaya ka tsara wajen kasuwancin wannan fim da kuma yadda za ka fitar wa masu masoyanka da sauran masu son waƙoƙinka shi?
To, kamar yadda na tsara, ita wancan ɗin ba za a sake ta gaba ɗaya ba, a ce wai an haƙura da ita. Kuma za mu bi hanyoyin sadarwa na zamani kamar yadda yanayin ya zo da shi. Ko ina mu tabbatar saƙon da muke so mu miƙa wa masu sauraro ya isa gare su. To, za mu bi waccan hanyar kuma za mu bi sauran kafafen sadarwa na zamanin da yardar Ubangiji.
Na'am, idan na fahimci ki kenan, a lokacin da album ɗin zai fita za a iya samun su musamman a YouTube channel ɗinka, wanda yanzu kusan za a iya cewa mafi akasarin mawaƙa ta nan ne suke sakin waƙoƙinsu.
Eh, insha Allahu za a samu lokaci yayi. To, insha Allahu dai zuwa wajejen ƙarshen February. Don kada in ce farko nan ma in jawo kaina wani sai ku ce ɗin. Amma dai wajen ƙarshen February insha Allahu waɗannan kundi, tagwayen kundin nawa za su zo wa masu saurare da yardar Ubangiji. To dai a ɗan yi haƙuri kuma a karkaɗa kunnuwa a ji abin da nake ɗauke insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka nan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribe na Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.